Mai kallo da fari zai so ya ɗan ji sunanka.
Fari da sunana Muhammad Sani Harisu.
Ke Muhammad Sani Harisu.
Eh.
Me ya ja hankalinka ka tsunduma cikin wannan wasa da muka tarar da ku kuna yi a yanzu?
Abin da ya ja hankalina, wasa ne mai muhimmanci sosai, kuma wasa ne wanda za ka dinga motsa jiki a koda yaushe. Wasa ne wanda baya son ko da a ce ka yi wasan ma za ka ji dinga jin daɗin jikinka ko da yaushe. Mu ma muna koyi ne dama da 'yan ƙasar waje wanda suke yin wasan nan, wato 'yan karate. A wajensu muke koyi da su, kuma muka ga wasa ne wanda yake da muhimmanci, wasa ne wanda a Najeriya ma ana yin sa.
To ya aka yi, a wace kafa kaga ana irin wannan wasan har ya ja hankalinka kai ma ka zo ka tsunduma ciki? Ka fahimci me nake nufi?
Na fahimta. Gaskiya dai ni wannan wasan abin da ya ja hankali na a cikinsa, wallahi kawai abokina ne na ga yana yin wasan ne ma shi ne ya ja hankali na, kuma nake jin daɗin wasan a koda yaushe. Dalilin da ya sa ma na iya wasan sanadiyyar sa ne, sunansa Adnan, sunan abokin nan, shine sanadiyyar koyon wannan wasan da na iya nima yanzu.
To lokacin da ka zo koya, za ka iya tuna irin wahalar da ka sha ko kuwa baka sha wata wahala ba tun da ka sa a ranka za ka yi?
Eh. Gaskiya dai na sha wahala, ba zan ɓoye ma ba, na sha wahala sosai ma kafin na iya wannan wasan, amma yanzu da na iya har na kai ina koya wasu.
Ka taɓa jin ciwo ne ko kuwa tun da ka shiga har yanzu baka taɓa jin wani ciwo ba?
A na taɓa jin ciwo sau ɗaya a ɗan yatsa.
Shekarar ka nawa kana wannan wasa?
Gaskiya zan iya kai shekara 5 ina yi zuwa 6.
Kuma a gida an san kana yi?
A gida an san, iyaye, dangi na sun sani, iyaye na sun sani, kowa da kowa nawa ya sani.
To wane irin nishaɗi kake ji lokacin da ka zo ka tsinci kanka kana wannan?
Gaskiya ji na ne ina farin ciki, saboda in na yi abu ba kowa ne zai iya yi a unguwarmu ba.
Gaskiya ne, shine kaɗai abin da yake sa ka farin ciki.
Gaskiya ne.
To wace nasara ka samu?
Gaskiya na samu nasarori sosai a wajen manyan mastocinmu na Kano baki ɗaya.
Ka taɓa ɗaukar wani award ne?
Na taɓa ɗauka sau ɗaya, sau biyu.
To wane ƙalubale ka samu?
A to, na samu ƙalubale kaɗan ne dai ƙalubalen da na samu, saboda akwai 'yan baƙin ciki suna ganin cewa mu mun iya wasa, su ba su iya ba.
Allah sarki. To yanzu mai kallon ka, watakila akwai a cikin masu kallon ka za su ga wannan abu da kai ya burge su kuma sai suka ji sha'awar abun. Shin wace shawara kake so za ka iya ba su don ganin ƙarfafa musu gwiwa kamar yadda kai ma da kaga abokinka yana yi aka ƙarfafe ka ka shigo?
Gaskiya dai shawara zan ba su, wannan wasan yana da muhimmanci, kuma mutum ya bar jin tsoro ganin cewa mu muna yin wasan nan yake tunanin wasan yana da haɗari. Sa kai ne wasan, in ka sa a ranka za ka iya. Wasa ne mai muhimmanci, wasa ne kuma na motsa jiki.
To wane fata kake da shi a ƙarshe?
Ni ina fatan alkhairi ga dukkan abokanaina da mai kallo na ma baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi.
To masha Allahu, Ɗan Gata Star TV yana godiya.
To na gode.
Ma na gode.